Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo, Dr. Mani Tsoho Gwarzo, a madadin jama'ar ƙaramar hukumar Gwarzo da gwamnatin ƙaramar hukumar Gwarzo, ina jajantawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo bisa wannan ibtila'i da ya same mu a wannan karamar hukuma tamu ta Gwarzo, wanda a jiya misalin ƙarfe 5:30 muka sake samun labarin bandit sun fito daga wurin jihar, daga cikin ƙasar jihar Katsina, sun tunkaro ƙaramar hukumar. To kuma iya iyawa mun sanar da jami'an tsaro, kuma su ma sun ɗauki matakai. Jami'an tsaron nan, Allah ya sa damu a garin da za su je, a nan garin jami'an tsaron suke. Sun fita sun je waje, sun yi ambush domin su samu su tari boda don kada masu hana su shigowa. Cikin hukuncin Allah, tun da gari ne wanda yake da faɗi, boda tamu tana da faɗi, hanyoyin shiga tana da faɗi, inda aka ce sun fito ta hanyar da suke fito ta nan, bandit ɗin nan dama yawanci suke shigowa. To ta nan suke shigowa. To daga nan su jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sun je border line, sun shiga ciki. Da suka shiga ciki, suka je suka ɗauki layi domin su samar da kariya kar don su hana shi shigowa. To ashe akwai, muna tabbatar da cewa da alamu akwai informers wanda suke taimakawa wayannan 'yan ta'adda. Ba zato ba tsammani kawai suka canza route, sai dai kawai ganin su aka yi sai shigo tsakiyar magari ba tare da an san ma daga inda suke ba. Sun shigo cikin gari suka fara shouting, suna harbe-harbe, wanda alal hakika abin ba daɗi. Daga nan suka fita daga ciki, suka tafi suka tunkari wani ƙauye wanda ake cire masa Gidan Ali. Daga nan suka je unguwar Sida suka ɗauko shanu. Daga nan suka tunkara su, suka kora, suka tafi wajen Rugoji. Abin ba daɗi idan ka ga yadda bandit ɗin nan, kamar yadda ake bada labari, sun shigo masu ɗimbin yawa, suka zo suka dinga yin harbe-harbe. In ka gani yau na baka live ammunition wanda aka gani, abin ba a cewa komai. Jami'an tsaron nan sun dawo, sun samu labarin ga halin da ake ciki, sun dawo, sun baje abuse, an kawo reinforcement daga Tsaure, su ma sun zo sun kai masu ɗauki. An yi ba ta kashi, iya ba ta kashi. Jami'an tsaron nan sun yi abin da za su iya. Abin da zai baka mamaki, wayannan bandit sun zo in large number, abin ya wuce lissafin da zaka lissafa. Kowa hankalinsa ya tashi. Kamar yadda na sani cewar na farko shi musamman JTF commander ɗinmu, tunda ya daɗe a gurin, kuma ana ganin yanayi na cewa ana buƙatar more competent. To alhamdulillah, ba ta mata mana da cewa an canza shi, za a kawo mana sabo, kuma za a ƙaro mana manpower. An tabbatar mana da wannan. Kaga alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano bisa wannan namijin ƙoƙari da yi. An tabbatar da cewa duk wannan tashin tashina, to mutane ina kira gare su su kwantar da hankalinsu, don tun da cewa gwamnati ta yi alkawari ko yau ɗin nan da aka abin ya taso, duk da cewa mutane an sanar da su, to amma mun riga mun sanar da su tun jiya, sai kuma suka ga abin kafin a kawo ɗaukin an sake dawowa. To alhamdulillah, insha Allah na san cewa tun da yanzu su wannan tunzuri da suka yi nuna cewa wanda ba kamata, bai kamata su ɗauki doka a haka ba, bai kamata ba, ba daidai ba ne. Dama abin da ake so, dan adam ka fito ka nuna damuwa, an sanar, sun zo sun sanar da ni, kuma na ɗauki mataki, na rubuta, na kawo, kuma na tabbatar, an tabbatar da cewa za a kawo sabon JTF commander, za a kawo ɗauki da makamai. To ko me suke buƙata? A kaga sai mutum ya haƙuri kuma ya jira ya ga abin da aka masa, ba kuma ya zo ya sake ɗaukar ya kawo, sun kawo da safe, an zo sun sake dawo da na san cewa ai sun san cewa da rana ɗaya ba komai za a iya gama shi ba. Amma dai mutum an samu ni da na zo nan da suka bani, rannan na dawo, rannan na kawo, rannan kuma aka tabbatar min da cewa an canza kuma za a kawo sabo. Eh, da farko ina ba mutane haƙuri su kwantar da hankalinsu, kuma a daina ɗaukar doka a hannu. Bayan nan kuma mutane su sani cewa wannan harka ta bandit abu ne wanda yake buƙatar a yi addu'a kuma a tashi tsaye. Domin menene? Ba daidai ba ne a ce sai sun kurace, sai an ga cewa kawai dole kowa sai ana samun information. Information zai taimaki sojoji, za su mai da hankali, za su taimaka.